Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokacin, barkanku da sake samun mu a cikin wannan tashar. Yau za mu yi magana ne akan gindi marar zurfi. A baya mun yi maganar gindi mai zurfi, za mu yi maganar gindi marar zurfi. To, maganar gindi mara zurfi mun fi sanin cewa akan mata, mace wacce ba ta da tsayi su ne suke da gindi mara zurfi. Da nake nufi, na nufin mace gajeriya ko kuma mace irin mai jiki haka wanda ba ta da tsayi. Yawancin irin wannan matan su ne za ka samu mata masu gindi marar zurfi. Sannan kuma ana iya samun a cikin nasu su wannan mata masu jikin ko kuma mace gajeriya ka samu tana da gindi mai zurfi. Amma ba zurfin kamar yadda za a samu zurfin gindin siririya ko kuma gindin mace mai tsayi ba. Irin wannan gindi mara zurfi yawanci ya fi daɗin mu'amala. Domin shi a yayin da kake cin mace za ta dinga jin daɗi sosai kuma za ta san cewa abu yana shiganta kuma saƙon yana isa yadda ya kamata. Irin wannan matan za ka gan su yawanci yadda ake ganewa, a misalce ana dubawa za ka ga wasu suna cewa ana iya ganewa daga yanayin cikowar gabanta. Za ka ga wajen dunduniyar gabanta wajen nan a cike yake. Sannan wata kuma za ka ga yatsun hannayenta gajeru ba masu tsayi ba. Idan yawancin yatsun hannayen mace ka gani irin wannan gajeru ko kuma ka ganta da ƙananan gaɓoɓi ba irin dogon gaɓoɓin jiki ba, to yawanci shi yake nuna alamun cewa wannan ba ta da wani zurfi sosai. To irin wannan matan sun fi daɗi idan za ka ci su, za ka ci su, kai kanka za ka ji daɗin cewa kana cin su. Kuma irin wannan matan za ka samu cewa suna da ruwa sosai a yayin da ka fara yin wasa da su, za ka same su irin waɗannan suna da nono, sannan suna da ɗuwawu. To a yayin da ka fara mata wasa da nononta ko ka fara mata wasa da ka fara taɓa mata jikinta, to a wannan lokacin za ta jiƙe a cikinta. Gindinta zai fara kawo ruwa ta ciki ba wai ya dinga zuba ba, zai zamto gindinta zai jiƙe yana jiran kenan ya samu saƙo. To a yayin da kana wasa da irin wannan nono, kana shafa mata nonuwa, kuna ɗan wasa da kariya, misali ta kwanto jikinka ko kuna ɗan kallo a waya ne, ko kana ɗan danna waya, ko tana ɗan danna waya, sai ka ɗan ziraro hannunka jikinta, kana ɗan shafa mata jikinta a hankali, a hankali, a hankali, har ta kai ga matakin da za ka zura hannunka a cikin riganta, kana ɗan shafa mata nonuwanta, kana ɗan shafa mata nonuwanta. Sai ka kai kan hannayenka zuwa kan nonuwanta, kan nononta, wato abin da ake ce mishi nipple ɗinta, kan bakin nononta kenan. Sai ka dinga ɗan shafa shi da hannu kana ɗan murza su a hankali ba wai da ƙarfi yadda za ta ji zafi ba. Za ka dinga shafa su, za ka ga ta ɗauke maka wuta sosai. Za ka ga tana neman ma son samu a ci ta. To da zarar an ji wannan matakin har ta kai ga matakin da an cire kaya, to irin wannan matan nan da za ka ci su, bari in faɗa muku irin hanyoyi Wanda ya fi daɗi wanda za ka ci irin wannan matan. Irin wannan matan idan kana cin su, za ka fi jin daɗi ka ci su ta baya. Wato abin da ake cin shi doggy style, ba wai ramin kashi ba, amma ramin gindin da ke faɗa. Idan ka samu ka ciwo, akwai kafin ma a je matakin da za ka fara cin wannan mace, ita wannan ba da zai, akwai irin wasanni da ake yi na zamani. Ba wai kawai ka taɓa mata gwiwa ko shi kenan sha'awan ta tashi, a'a. Kai ma kana buƙatar ta ƙara motsa maka sha'awanka yin da azzakarinka. Wurinka zai tashi miƙe sosai, ya je na buƙatar ya shiga cikinta. To irin wannan wasan da za a yi shi ne akwai abin da ake ce mishi blow job a da sunan Ingilishi. Akwai abin da ake ce mishi blow job da Turanci kenan. Wato ta sha maka kan bura. Za ka ciro buranka, za ta riƙe shi da hannunta, tana tsotse shi kamar minti. Tana sha maka shi kamar minti, za ka dinga jin daɗi sosai. Za ka dinga jin daɗi kamar ka tafi wata duniya. A yayin da take sha maka wannan buran naka, ta sha maka shi, ta sha maka shi, ta tsotsa, ta tsotsa. Idan ta tsotsa, ta tsotsa, ta sha shi, ta sha shi sosai, ta shanye, za ka ji a duk duniya kai kana so kawai ka ci ta. Sannan ita ma an ci wannan matakin tana so ka ci ta. To abin da za ka yi, kar ka ci. Sai ita ma ta kwanta a kan gadon nan. Ta kwanta, sai ta buɗe ƙafafuwanta, ita ma za ka mata wasa da nata. Sai ka sa hannayenka yatsu guda biyu, kana ɗan shafa mata gindin nata, kana ɗan shafa shi, kana ɗan shafa shi. Kana ɗan shafa shi a hankali, kana shafawa a hankali. Sannan ta kai matakin da kai kanka za ka ji hannunka wani ruwa-ruwa gindin nata. To alamar cewa za ka iya sa yatsarka a ciki kenan. Sai ka zura yatsarka a cikin wannan gindin nata. In ka zura, kana ɗan soka shi, kana sawa, kana sokawa, kana zarewa hannun naka a hankali, a hankali, a hankali. Idan kana zura wannan hannun naka, kana sokawa, kana zarewa a hankali, za ka ji tana ɗan ihu kaɗan kaɗan. Tana "Wayyo, daɗi, daɗi." To sai ka cigaba da yi a hankali, a hankali, a hankali kana mata. In ka sa yatsa ɗaya, sai ka sake ka ƙara yatsa ɗaya. Dawo yatsa biyu. To dabarar da kai haka, kana ƙara buɗe hanyar gindin yadda kai in ka zo sa burin naka bai maka wahalar shiga ba. To a yayin da ka mata shi kamar na tsawon minti 2, to ya isa. Sai ka ɗauko burin naka, sai ka zura a cikin gindin nata. Amma in ka tashi zura ba za ka zura zuwa ɗaya ka zura shi ba. In ka sa, sai ka dinga tura shi a hankali. Kar ka zare a lokacin kawai. Ka dinga tura shi har sai ka tabbata ya nitse, har sai ya nitse, kai kanka ka ji ka taɓo bangon gindin nata. To sai ka dinga zaro shi ba hankali, sai ka dinga ƙara mai da shi. Ka dinga yi a haka a hankali, a hankali, a hankali. In kana yi, za ka dinga jin daɗi sosai. Za ka ji gindin natan yana wani amsa wani sauti kaman ana cin abinci. Za ka ji yana wani ƙara kaman ana cin abinci. To wannan wato ainihin ruwan gindinta ne ya haɗu da tabayyarka, wato buranka. To zai dinga ba da wannan sautin. Za su dinga ku dinga jin daɗi sosai. To sai ka ci gaba da mata shi haka nan a hankali, a hankali, a hankali. Mun gama da shi a hankali, a hankali kamar na tsawon sakan 30 haka. Sai ka ƙara saurin, sai ka dinga yi da sauri, ka dinga yi da sauri, ka dinga yi da sauri. Idan ka yi, ka ci ta kamar na tsawon minti 1 ko minti 2, sai ka cire, sai ta juya ta baya, sai ka riƙe ƙugunta.
Ta baka za ta yi kamar ta yi kamar yadda ake wasan yara, kaga ana hau doki, hau doki. Za ta sa ƙafafuwanta ƙasa, hannayenta ma ƙasa. Wato ainihin style ake ce mishi doggy style. Sai ka zira mata shi bulan naka haka, sai ka ƙara fara cinta a hankali. Kana zirawa, kana zarowa, kana mata gwaro a hankali, kana zirawa, kana zarowa, kana zirawa, kana zarowa. To daga nan sai ka fara yin shi sauri sauri. Kana yin sauri sauri. Za ka ji tana nishi, tana ci gaba. Ka samu shi, ka zira shi da ƙarfi, baby, baby, ka tura, ka tura da ƙarfi baby, ci gaba. Sai ka dinga mata shi da ƙarfi kana tura. Kar ka daina, ka ci gaba, ka tayi, ka tayi, ka tayi, ka tayi, ka tayi. Kar ka zama ruwan namiji, ka tayi saboda kai domin ka burge ta, ka biya mata wannan buƙatun da take so ka biya mata. Ka ci gaba a haka. Ka tayi, ka tayi, ka tayi. Za ka ji cewa wannan tana samun saƙon da ya kamata. Wannan shi ne yadda za ka ci wannan mace, wato mace mara zurfi. Kar ku manta ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan ku danna mana subscribe. Saboda idan muka saki sabi, ku samu damar samun saƙon cewa an saki, sai ku kalla. Mun gode.